Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Zafin Kishi kashi na shida, wanda marubuciya Autar Arewa ta wallafa, kuma ni ce dai na ɗauki nauyin kawo muku shi. A kashi na biyar da ya gabata mun tsaya a tare suka yi shewa kafin kowa ta ci gaba da aikinta. Don sun san zuwa dare Hannatu za ta sanar da su yadda za a gudanar da operation ɗin. Shi ko Habib tun da ya gama break bai damu da rashin fitowar matar tashi ba, ya wuce gidan mama. A can ya wuni yana sanar da ita alfarmar da malam mahaifin Habiba ya nema a gurin shi. Cikin farin ciki mama ta amince tana saka masa albarka. Ganin ba yadda zai yi, shi ma sai ya amince akan gobe Lahadi zai je don sanar da malam cewa ya amince. Daga haka ya mata sallama ya nufi majalisar su. Zulaiha tana jin tashin motar shi daga gidan ta ɗauko wayarta ta saka nambar Ihsan ta yi saving akan phone ɗin. Namban friend ɗinta ta kira ta fara sanar mata da abin da idon ta ya gani mata. Haka dai suka yi ta tattaunawa yadda za su kawar da Ihsan har sai da ta ga text ɗin yaron malam kafin suka yi sallama. Hijab kawai ta saka sai kuɗin da ta ɗauka cikin jakarta ta nufi hanyar gate. Baba mai gadi yana ganin ta ya taso, "Hajiya, ko wani abu kike buƙata?" Cikin dakila ta ce, "A'a, zan ɗan leƙa nan waje ne, saƙo zan amsa." Ta ficewarta. Shi ko baba mai gadi girgiza kan shi yana addu'ar Allah ya shirya ya sa ta gane abin da take aikatawa ba zai fishe ta ba. Yana nan ta ƙara wucewa bayan ta anso saƙon ta nufi cikin gida tana jiran tana jin yaran ranta yana ta farfasa. Habib tun da ya je majalisa ya kasa samun sukuni domin ji yake kanshi yana neman tarwatsewa saboda zafin da ya ɗauka. Banda matsalar Zulaihat ga wannan auren da ake ƙoƙarin kwakuba mai shi, uwa uba kuma matsalar Ihsan, dan ya san halinta sarai, idan har ta riga ta furta za ta yi abu to ba makawa sai ta yi shi. Shi kam ya gode ma Allah, amma yana ta addu'ar neman zaɓin Allah a cikin wannan al'amarin. Abokan shi suna gani suna ta jan shi da wasa ya kai ya ƙi kula su, dole ta saka suka ƙyale shi. A ƙarshe ma sallama ya masa ya wuce gida, zuciyar shi da kwalwar shi cike da tunanin barkatai. Zulaihat ko tana shiga cikin gidan ta saka ma ɗakin take tana kwance ledar da ta ansu, kowanne da takarda a jikin shi, idan hakan ya sa bata sha wahala ba wurin gane yadda za ta yi amfani da ƙullin maganin. Sai wani rubutu a cikin 'yar ƙaramar jarka. Cikin sauri ta shanye rubutun tana kiran sunan Habib. Shi ko maganin ta yi amfani da shi yadda ta gani a rubuce kafin ta nufi falo don jin hayaniyar yaranta sun dawo daga Islamiyya. Daidai ta fito wurin yaran shi ma Habib ya dawo, don haka ya ce a canza masu kaya su yi arwalla su wuce da masallaci saboda an kusa fara kiran sallar magariba. Kafin shi ma ya wuce ɗakin shi don yin alwala saboda wata faɗuwar gaba da ya ji da sauri da sauri. Bin shi ta yi da kallo ganin yadda ya wuce ba tare da ya kalli inda take ba, kamar bai san da ita a wurin ba. Cikin jin haushi ita ma ta wuce nata ɗakin, a zuciyarta tana cewa, anya kuwa abban Farhat lafiyar shi ƙalau? Kaman wani abu yana damun shi. Amma ko ma me na san baya rasa nasaba da maganar da malam ya sanar min ta auren nan. Ba zai yiwu na tayar da hankalina ba tunda malam ya tabbatar min da babu wannan maganar auren. Dole zai rabu da ita. Yanzu next target ɗina wannan shegiyar karuwar ce Ihsan. Ga dukkan alamu za ta bani wahala kafin na raba ta da mijina, amma ya zama dole na jure duk wata gwagwarmaya don ganin na rayu da mijina ni kaɗai ba tare da wata ta shiga tsakanina da shi ba. Da wannan tunanin ta ɗauro alwala bayan ta idar da sallah. Da wannan tunanin ta ɗauro alwala bayan ta idar da sallah, kicin ta shiga. Ta ƙara komawa don haɗa mashi kayan dinner kafin su dawo. Shi ko Habib tun da suka je masallaci bayan sun idar a nan suka yi ta bitar karatu shi da yaran shi Ahmed da Arfa har aka yi sallar isha'i kafin suka nufo gida. Akan hanya ma yana ta ƙara yi wa yaran shi nasiha akan su dage da karatu, yana ta nuna musu amfanin ilimi da hasken da ke cikinsa. A gidan su Habiba kuwa tun da ta yi sallar isha'i take rakuɓe a ɗan ƙaramin ɗakin ta wanda ba komai a cikinsa sai wata 'yar ƙaramar katifa da bargonta wanda yake fes da shi babu alamun datti, don Habiba akwai tsafta. Ko leda babu a tsakar ɗakin sai labule da ya gama gana mazu ta 'yan kayanta da sauran 'yan tarkacenta a gefen katifar. Sosai ta yi zurfi a tunanin innarta da yadda ta yi rayuwa da ita cikin farin ciki, amma yanzu duk ta zama abin tausayi. Abinci ma sai an ga dama ake bata. Tana cikin wannan tunanin ta ji muryar malam yana kwala kiran sunanta. Cikin sanyi ta amsa tana miƙewa tare da linke abin sallar bisa katifa ta ɗora shi kafin ta fita. A ƙofar ɗakin shi yake zaune bisa tabarma kaba wacce aka yi zanenta da ratsin dark blue mai kyau, sai kwanon tuwo a gaban shi da kofin ruwa. A gefen shi ta zauna tana cewa, "Sannu da zuwa babana, abin alfahari na." Tana kallon yadda yake yi mata murmushi dan har ga Allah tana son mahaifinta, yana ƙaunarta. Kullum burin shi ya saka ta cikin farin ciki. "Yau waɗiya albarka, kin ci abincin ki ko?" Cikin jin daɗi ta amsa da, "A'a baba, zan ci sai an jima. Yanzu ina so na linke kayan da na wanke mana ɗazu." Tana ƙoƙarin miƙewa.
A'a Habiba, zauna ki ci kafin ki yi aikin, kin ji ko? Bata yi wa babanta musu ba, don haka ta wanke hannunta tana saka shi a cikin kwanon tuwon da ya aje gabanta. Sosai ta ci idan daman duk yau rabanta da abinci tun da safe. Shi ma kafin ya fita wurin siyar da kayan miyan su ya tsare ta sai da ta ci koko da ƙosai kafin ya fita. Tana idarwa Innazo ta fito daga ɗaki don duk abin da suke yi tana jin su saboda ta kabbar sallah, tana Allah Allah ta ƙarasa ta fito. A jikin ƙofar ɗakin ta tsaya riƙe da kugu tana girgiza kamar wata ƙaramar yarinya. Cikin iya masifa tana kumfar baki ta fara ruwan bala'i. Yanzu fi sabilillahi malam, akan abin da kake yi man a cikin gidan nan kana kyautawa? A ce kullum na kawo ma abinci sai ka tasa ta a gaba ka bata ta ci? Yanzu idan mutane suka gani sai su ce bana bata abincin kirki ko? To wallahi ni ba zan lamunta da wannan cin zarafin ba. Haka ta yi ta faɗanta, shi ko malam shiru ma magana ce in ji mai hankali. Hakan dai ya ƙara ƙurar da Innajo. Don haka ta yi ta masifa tana kumfar baki. Ita ko Habiba ɗakinta ta shige tana addu'ar Allah ya kare ta daga sharrin wannan mata. Habib suna shigowa a nan falon ya bar yaran da Nafisa tana kawo masa abinci, ya shige ɗakin shi don duk jikin shi yake ji wani iri, jikin shi duk yayi sanyi. Wanka ya ƙara yi, ya canza kaya zuwa jallabiya marar nauyi, ya ɗauko system ɗin shi yana duba saboda suna da wani case da yake tunanin zuwa ranar Monday za su miƙa shi zuwa kotu don yanke musu hukunci. Cikin sauri take gabatar da shirinta, sai da ta kammala kyale-kyalenta kafin ta ɗauko wasu sleeping dress masu taushi da kyau pink colour ta saka. Sosai suka anshi skin ɗinta, ta yi ras gwanin kyau. Dogon hijab ta ɗora akan kayan kafin ta fito. Jin falon tsiri ya sa ta fahimci yaran duk sun kwanta, don haka dare ta tura ƙofar ɗakin kafin can ƙasan makoshi ta yi sallama. Ba tare da ya ɗago kanshi ba daga aikin da yake ya amsa mata. Cire hijab ɗin ta yi ta aje ta a bisa wata 'yar kujera kafin ta zauna kusa da shi. Cikin kunnen shi ya ji tana cewa, "Sweetie, sannu da aiki." Yauwa kawai ya ce yana ci gaba da aikin shi. Sun jima a haka don har ta fara gajiya ga bacci tana ci kafin ta ga ya rufe system ɗin yana mayar da ita. Fita ta yi ta kawo mai abinci, har zuwa wannan lokacin bai tanka ta ba. Ya zauna. Cikin yin bismillah ya fara cin abincin, tuwon semo ne miyar agushi da naman rago, don haka ya zage ya kwashi girki kafin ya wanko hannun shi tare da ƙara yin brush. Kwanciyar shi yana da dannan waya, da haka ta mayar da kwanukan ta dawo. Kunya duk ta ji ta kama ta ganin yadda ya buris da ita, don haka ta ƙara matsawa jikin shi har suna jiyo numfashin junansu. Duk yana jinta, don haka cikin salon iya barikin shi ya ɗago kan shi yana cewa, "In ce dai lafiya ko? Ko kina buƙatar wani abu ne?" Yana kallon ƙwayar idonta, don shi ya alƙawarin zai rinƙa nesa da ita, saboda ya fahimci tunda ta gani a wayan neman tashi yasa take wani jin jan aji. Sosai ta ji haushi ya kama ta, don haka ta yi kamar bata ji me ya ce ba. Ta jima a haka kafin ta matsa gefe tana gyara kwanciyarta. Shi ma ƙyale ta yi yana ci gaba da yin chat ɗin shi. Har wuraren ƙarfe 11 idon shi biyu bai yi bacci ba, ita ko Zulaiha zuwa wannan lokacin ta yi nisa a cikin baccinta. Kashewar ya yi kafin ya kashe duk kayan wutar da suke a kunne. Jikinta ya matsa yana shinshinan ƙanshin humrar da ta shafa mai ratsa zuciya. Kamar a mafarki ta ji ana taɓa ta, don haka ta ƙara murgina a jikin shi ba tare da ta san ta yi hakan ba. Shi ko su sai ya ƙara samun damar ƙara shigewa jikinta, da haka dai shi ma baccin ya ɗauke shi. Don haka a washe garin ranar Lahadi sai wuraren ƙarfe 12 bayan ya yi break ya nufi gidan mama. Bayan sun gaisa ya ɗan jima suna tattaunawa kafin ya nufi gidansu Habiba. Tunda ya fakin yake ta waiga don neman yaron da zai aika kiran Habiba, amma unguwar shiru ba yara. Yana haka sai ga malam ya dawo a daidaita sahu da kayan miya a buhu. Yana tsayawa Habib ya ƙarasa kusa da shi yana yi mai sannu da zuwa. Shi ya sallama ɗan a daidaita kafin ya ɗauki buhun kayan nashi suka nufi cikin gida. A zaure ya tsaya, shi kuma malam ya ƙarasa da kayan cikin gida. Jin kaɗan sai gashi ya fito da tabarma. Shimfiɗawa ya suka zauna cikin kunya Habib suka gaisa da malam. Cikin sanyin jiki ya fara da cewa, "Dama akan maganar da muka yi ne. Ba matsala, na amince." Yana sauke ajiyar zuciya dan shi gaskiya yana jin tausayin yarinyar, baya so ya aure ta ta sanadin shi a cutar da ita, duk da yana ta addu'ar Allah ya bashi ikon yin adalci a tsakaninsu. Cikin nuna farin ciki da jin daɗi malam ya ce, "Amma Habibu, na gode da wannan karamci da ka yi min. Ni da marainiyar yarinyar nan ba ni da bakin da zan yi ma godiya, sai dai na yi maka addu'ar Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah ya albarkaci rayuwarku da ta iyalanku." Da murmushi ɗauke akan fuskarsa. Sosai Habib ya ji daɗin addu'ar da sarkin sirikin nashi ya yi mai, don haka ya amsa da "Amin ya Allah. Ba komai baba, Allah ya taimake mu. Kuma cikin satin nan zan turo a saka ranar don ban so a ɗau tsawon lokaci gudun kar a samu matsala daga mai ɗaki na, saboda ina so na kai ta wani ƙaramin gida da ke a can cikin Kawo." Yana ƙara sadda kanshi alamun yana jin kunya.
Malam cikin murmushin da ya zame mai jiki ya amsa da, "To madalla, hakan ma yayi, Allah yi mana jagora." "Amin ya Allah," cewar Habib. A nan malam ya bar shi yana cewa, "Bari na turo maka Habibar ku gaisa," ya shige cikin gidan. Habib muskuɗa yana gyara zaman shi tare da lumshe idanun shi. Masha Allah masoya, kada dai ku manta da danna mana like. Idan kuma wannan ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin samun damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.